Ga biɗa mustahabbi Ibnu Taymiyyah yake ba ku, ku rungume shi, ku karɓe shi da hannu bibbiyu. Wannan biɗan Ibnu Taymiyyah yace yana da kyau, yana da falala, yana da girma. Ibnu Taymiyyah fa yace biɗa ne, kuma yake ba ku umurnin ku yi shi, kuma kullun za ku yi shi, dole kuma ku yi shi.
Kuma biɗa ne.
Biɗa ne dole dole fa, tunda shi ya zama dan biɗa, su ma dole su zama dan biɗa. Tunda shi Ibn Taymiyyah ya zama dan biɗa, dole kuma ku zama dan bidar. Ga Ibn Taymiyyah yake ba ku biɗa, kuma dole sai kun yi shi, dole. In ko ba haka ba, za mu kai ka zuwa ga kotun Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya, a hukunta ku, saboda ba ku san abin da kuke yi ba. Cikin biyu fa, ko kuma ku bar su ko kuma ku bi su. Ku bar su ko ku bi su. In kun bi su ba ku tsira ba, in kun bar su ba ku tsira ba. Duka biyu. Abin da kuke yi abu ne bai shafi ma hankali ba balle ilimi.
Tsaka mai wuya.
Yan izala bai shafi hankali ba balle ilimi.
Yan izalla.
To
Yan izalla ne.
Wannan na ɗaya kenan, na biyu, na shida kenan, na bakwai. Na bakwai daga cikin abubuwan da suka jarraba suka kuma ga amfaninsa na biɗa da Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah suke baku umurnin ku yi su. Ɗan biɗa yan izala da ku muke, ku ji su da kyau. A cikin Madarij Salikin yace min tajribati salihin allati jarrabuha wa alfawha sahiha anna man admana ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta awrathahu dhalika hayatal qalbi wal aql. Wa kana shaykhuna Ibn Taymiyyah shadid al-lahaj biha wa qala li yawman لهذين الاسمين تأثير عظيم في حياة القلب، وكان يشير إلى أنهما الاسم الأعظم. وسمعته يقول من واظب على 40 مرة كل يوم بين سنة الفجر وصلاة الفجر يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث حصلت له حياة القلب ولم يمت قلبه. ابن قيم الجوزية هل يقار للشيوة سمعت شيخ الإسلام يقول من واظب على يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت كل يوم بين سنة الفجر وصلاة الفجر 40 مرة أحيا الله بها قلبه. Na ɗaya sun jarraba, su kuma ya ce salihai suka jarraba, ‘yan biɗa salihai su suka jarraba a gurinku. ‘Yan biɗan nan da kuke ce musu ‘yan biɗa su ne fa Ibn Qayyim yake ce musu salihai, kuma sun jarraba, sun ga amfaninsa. Ya ce za su kawo muku rayuwar zuciya da hankali. Kana tsammanin suwa suke wannan biɗar? Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya su suke wannan biɗar, kuma sun so kuma ku yi wannan biɗar, sun so ga kowa yayi wannan biɗar, kuma kowa ya dawwama akan yin wannan biɗar. Yace kuma wannan biɗar fa tana da adadi guda 40 za ka yi shi. Wannan biɗar tana da lokacin yi tsakanin sunnatul fajr da salatul fajr tahdidan. Wannan biɗar fa ana yin ta ne don a samo rayuwar zuciya da hankali. Yace wannan biɗar duk wanda ya lazimce ta a wannan adadin, a wannan lokacin ya lazimce ta, bai bar shi ba, to zuciyarsa ba zai mutu ba. Biɗa ce za ka yi kuma za ka samu rayuwar zuciya. An gane? Wani lokacin ana ce muku in kana biɗa zuciyanka zai mutu, to yanzu Ibn Taymiyyah yana ba da biɗa da zai rayar maka zuciya. Ɗauke shi anan.
Umarni yake yi.
Umarni yake yi. Yace man wazaba ala 40 marra baina sunnati al-fajr wa salati al-fajr kullu yawmin ahya Allahu biha qalbah. To wannan ibada ce ko kuma al'ada ce? A gaya mana.
In ibada ce, biɗa ce ko sunna ce, a gaya mana.
Kashin kuma bidi'a.
An sun biɗa ce, ya kuka yi kuka kawo kuka sanya biɗa cikin ibada?
La ilaha illallah.
To muna tambaya, shi Ibnu Qayyim al-Jawziyya da Ibnu Taymiyyah dan muke tambaya.
Wai.
Yanzu ku ba ku kai ma matsayin mu tambaye ku ba.
Kwarai kuwa, yara ƙananu ne su, ƙananu ne su.
Dan ba ku isa ba. Manyan za mu tambaya.
Kwarai kuwa, a taso su.
Muna ce musu, me yasa kuka kawo biɗa kuka maida ta ibada, kuka sanya ta cikin addini, kuma kuke ƙoƙarin ku ce tana da amfani, kuma kuna ƙoƙarin ku ce wai salihai suka yi suka ga amfaninsa?
Kuma dole sai an yi.
Ka gani, dole sai an bada hujja akan wannan.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kuma daga cikin na takwas kenan, daga cikin abubuwan da bid'o'i da suke yi, akwai rukuya da Ibn Taymiyyah yake yi. Duk duniyar musulunci babu wanda ya yi ta sai su. Duk lokacin da suka samu rashin lafiya, suna da irin rukuyar da suke yi. Kada a yaudari mutane da cewa rukuya shar'iyya, rukuya shar'iyya. To wannan shar'iyya ce ko ba shar'iyya, bid'iyya ce? Yanzu za mu gaya muku, kuma ku gaya mana hukuncinsa, bid'iyya ce rukuya bid'iyya am ruqya shar'iyya? Fal jawabu indakum.
Ba su da amsa, ba su da amsa.
A cikin Madarij Salikin, Ibnu Qayyim al-Jawziya yake cewa: sami'tu Ibn Taymiya yaqulu fi waqi'atin 'azimatin jarat lahu fi maradihi تعي العقول عن حملها من محاربة أرواح شيطانية ظهرت له إذ ذاك وهو في حال ضعف القوة. سيتي: فلما اشتد علي الأمر قلت لأقاربي ومن حولي: اقرأوا علي آيات السكينة. وقال لهم نبيهم: إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم، ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله. Ibn Taymiyyah akwai lokacin da rashin lafiya ya same shi, ya rashin lafiyan nasa kuma irin na abin nan na shaidanu da ya same shi.
Dama su ne iyayen gidansa.
Har ma ya wuce ƙarfin hankali rashin lafiyan nan, da kuma ya kawo masa rauni cikin jikinsa, da al'amarin ya yi tsanani, sai ya kira makusantansa da kuma waɗanda suke gefensa cewa a karanta mu waɗannan ayoyi guda shida, a karanta mu. Sai ya ce faƙara'u, aka karanta. Summa uqli'a anni dhalika alhalu wa jalastu wa ma bi qalaba. Sai daga nan kawai ana karanta mun, sai na ji sauƙi, halin da nake ciki an ɗauke mun shi a lokaci.
Nan take yanke.
Ibn Taymiyyah yake faɗa hakan, kaji ko? Ba laifi bane ka karanta Qur'ani lokacin da ka samu rashin lafiya, ba laifi bane. Laifin shine ka ayyana wa'ansu ayoyi na musamman ka ce su ne kawai. A nan ne laifin yake. Amma a gurin su ‘yan izala haka ne. To Ibn Qayyim al-Jawziya, tare da cewa ya san biɗa fa, sai ya ce: wa qad jarrabtu ana, ni ma na jarraba قراءة هذه الآيات عند اضطراب القلب بما يرد عليه، فرأيت لها تأثيرا عظيما في سكينته وطمانينته. Ka gani, ni ma akwai lokuta da suka same ni hakan, na ta karanta wayannan ayoyin, na ga tasirinsa, babban tasiri na sukuni da kuma tumanina ta zuciya. To yanzu tambayan da za mu yi muku shine, wannan rukuyan daga cikin rukuyoyin ma'aiki suke? Ma'aiki ya yi ta?
Wane mutum?
Sahabbai sun yi? Ko kuma biɗa ce ta Ibnu Qayyim al-Jawziyya da Ibnu Taymiyyah?
Biɗa su ce.
Ba laifi bane kamar yadda muka faɗa ka karanta Qur'ani lokacin da ka samu rashin lafiya, ba laifi bane. Laifin shine ka ayyana ayoyi ta musamman, ka karanta su da sunan su ne rukuya. Hakan yana cikin shiryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake cewa ma'aiki bayan ma'aiki ya ce fa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana innahu la yughanu ala qalbi, duk lokacin da na samu ittirabi a cikin zuciya ko gayyinu a cikin zuciya, fassaran wannan gayyinun sai shi ma'aikin kadai ya sani. Yace innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah 100 marra. Duk lokacin da na samu haka a cikin zuciyana zan yi istighfari 100. Amma shi Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa kad jarrabtu ana qira'ataha 'inda ittirabihi bima yaridu alayhi fara'aytu laha ta'thiran 'aziman fi sukunihi wa tumaninati. A lokutan da suke lokutan da nake samun hakan a cikin zuciyana, ni kuma gudu zan yi zuwa ga wayannan ayoyin sai in karanta su in ga tasirin su. Babban tasirin su kuwa gurin sukuni da tumanina ta zuciya. To hakan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gurin rukuya ba sunnar ma'aiki bane, biɗa ce ta Ibnu Taymiyyah da kuma Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Don kuma sauran mutane suka yi fa, da me za ku kwatanta su? Da me za ku kwatanta wannan aikin? Da biɗa za a kwatanta wannan aikin.